Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fitowa suka yi daga ɗakin gaba ɗayansu, su Umma suna tsakar gida suka yi mishi Allah ya kiyaye. Sannan su kuma suka fita waje. Mus'ab ma ya biyo su da gudu. A ƙofar gida suka tsaya suna sallama da shi, direba ya buɗe mishi ƙofa. Maimakon ya shiga su tafi, sai ya ɗauki biro ya ɗauko cek a aljihun babban rigar shi. Ya ɗaura a saman motar ya cike. Sannan ya dawo ya rusuna ya bawa Mus'ab. Ya ce, "Boy, ban kawo ma sweet ba, ka ba wa baba wannan ya siya maka kaji." Mus'ab ya karɓa ya ce, "To, na gode." Murmushi yawa yaron, sannan ya ɗago zai shiga mota. A lokacin ko mai adaidaita ya sauke Najima. Sai ganin mutum ta kamar Balarabe tare da su malam. Ta rusuna ta gaishe su. Abu ya ce, "Najima, ga MK fa, mijin Nawal ya zo mu gaisa." Cak ta tsaya a wajen ta sake kallon shi ta ce, "Abba, MK." Abba ya dariya ya ce, "MK dai Najima." Shi kansa MK ɗin ta ba shi dariya. Wato dai gaba ɗaya 'yan gidan sun san sunansa MK. Sai ya yi murmushi kawai. Najima ta kalle ta ce mishi, "Ina baby, me yasa baka zo da ita ba?" Kansa ne wata irin sarawa, gabansa ya fara faɗuwa. Ya kalle ta ya sake tambayar ta. Ya ce, "Baby." Malam ya sauri ya ce, "Wai tana nufin Nawal." Ita ma Najima murmushi ta ce, "Idan ka je ka ce yayarta Najima tana gaishe ta." Malam ya dube ta ya ce, "To uwar son girma, wuce ki tafi gida." Shi kan kamar gunki haka ya tsaya yana jin su yana kallon su. Nawal ɗin ce baby? Waye zai bashi wannan amsar? Dole Nawal ɗin dai zai nema. Don haka a yi ta ta ƙare. Cikin sauri ya musu sallama ya shiga mota suka ja sai airport. Mus'ab ya ba wa Abba takarda hannunsa ya ce, "Abba, gashi wai ya ce ka siya min sweet." Abba ya karɓi takardar ya duba ya ga kuɗi har ₦500,000. Ya yi murmushi ya ba wa malam, sannan ya ce, "To Mus'ab, zan siyo maka." Malam ya ce, "Rayuwa kenan. Kaga dai kamar yaron ya fara nutsuwa ba kamar yadda mahaifiyar shi ta faɗa ba ko?" Abba ya ce, "Ni ma na fahimci hakan malam. Allah ya yi masa albarka," cewar malam. Daga nan suka ci gaba da sa mishi albarka akan kyautar da ya yi musu. Suna hanyar zuwa airport amma kamar gunki haka yake zaune ya yi shiru. Tunanin maganar Najima yake. Kar fa ya je ya yi abin kunya. Baby, ya nanata sunan a bakinsa. Still yana tuno lokacin da ya ga bakinta. Dafe kansa ya yi a fili ya ce dole akwai alamun tambaya. To amma waye zai amsa mishi wannan tambayar? Wayarsa ya ɗauka ya kira Yas. "Yas, akwai aikin da nake son saka ka." "To MK, babu damuwa, za ka shigo ta gida ne?" "No, mun wuce airport ma." Yasir ya ce, "To ba damuwa. Binciken da ka sa ni ma ina nan ina yi, insha Allahu zuwa ɗan wani lokaci za a samu biyan buƙata." "To shikenan, babu damuwa. Akwai wani address da zan turo ma, ina so a soya musu tsarin gidan. Ka sanar da su cewa ni ne na turo ka. Duk abin da ake buƙata sai ka kira ni." "To shikenan MK, sai ka turo ɗin." Daga nan suka yi sallama. Najima na komawa gida ta ga su Umma a tsakar gida. Ta ce, "Umma, yau dai na ga MK." Umma ta ce, "Yanzu muka gama maganar sa mu ma. Na kira wayar ta ma amma a kashe." Allah sarki baby. Tana ta kuka ba ta so. Ashe ma shi ne. Amma ba na tunanin ta sani, da ta sani na san za ta kira ni ta faɗa mini. Umma ta ce, "Gaskiya ni ma abin da nake tunani kenan." Tashi Najima ta ce, "Bari na je na kira ta ni ma na fesa mata." Ta shige cikin ɗakin su. Tana zuwa cikin murna ta kira wayar Nawal amma a kashe. Haka ta dinga kira amma bata same ta ba, don haka ta ce maybe ba ta da caji ne. Kawai sai ta rubuta mata text ta tura mata. Ta san cewa idan ta buɗe wayar za ta gani kuma za ta kirawo ta. Yana sauka gidan Ummi ya wuce hankalinsa a tashe. Yana so ya sanar da ita ya je Kano amma babu Nawal, babu alamar ta. Cikin tashin hankali ya shigo falon, yana zuwa ya tursa a bakin ƙofar falon. Ganin Ummi da Nawal a zaune a falo ga takardu nan a barbaje a gabansu. Takaici ne ya kama shi, yanzu dama yarinyar nan tana cikin gida amma Ummi ta kaɗa shi zuwa wata duniya. Kallonta ya fara yi sosai, ƙananun kaya ne a jikinta, riga da siket.
Kayan sun kama ta sosai, komai na jikinta ya bayyana. Kamar wasa Ummi ta ɗaga kanta sai ganin shi ta yi a bakin ƙofa. Ganin Ummi na kallon wani wajen ya sa ita ma Nawal ta kalli wajen. Sai ganin shi ta yi ya ci manyan kaya sun yi bala'in yi mishi kyau. Ƙarasawa ya cikin falon ya zauna a kan kujera tare da faɗin, "Haba Ummi." Fuskar ta babu alamun fara'a ta ce, "Baffa, ina buƙatar takardar Nawal." Gaban shi ne ya faɗi, mai Ummi take faɗa haka ne? Shi ma daskarewa ya a zaune. Ummi ko dai kashe shi take son yi ne kwana biyun nan? Ya ce, "Ummi, wace irin takarda? Ta admission?" Sarai ta san ya gane abin da take nufi, shi yasa ta sake ɓata fuska. Ta ce, "Takardar saki nake nufi." Ta kai dubanta wajen Nawal ta ce, "Ke ai kin faɗa min dama baki da idda ko?" Jikinta a sanyaye ta ɗaga kanta. Ummi ta sake duban ta ce, "To ka sauwaƙe mata. Dama ni ce na samo mata. Na samo maka ita ko? To yanzu ma insha Allahu zan samo mata wani ta aura, kai kuma sai ka je ka zaɓi wacce kake so." But Ummi, abin da kike faɗa Allah ma baya son sa, ta yaya zaki saka ni na aikata shi? Kallonsa ta yi ido cikin ido ta ce, "Amma kuma shi ne ya halasta mana shi ko?" Kallon Nawal ya yi ya ga ta sunkuyar da kanta, ba zai gane a wane yanayi take ciki ba. Ya ce, "Ummi, yarinyar nan fa tana sona, me yasa zan sake ta?" Haushi ya kama Ummi, ita da take so ya ce yana son ta ba zai iya sakin ta ba, shine tsabar kayan takaici zai ce wai Nawal ɗin ce take son shi, wato shi har yanzu baya son ta. Ta kalle ta ce, "Za ka ba ta takardar ko kuwa?" A hankali ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ba zan iya sakin ta ba." Ummi ta ji daɗin maganarsa, don haka ta ce, "Baffa, kana son Nawal ne?" Nawal ta zuba mushi ido tana kallon shi, tana so ta ji me zai ce. Shi kuwa tunani ya fara yi. Ya isa ya kalli tsabar idon Ummi ya ce yana son Nawal? Nan fa ya zauna yana kuka shi baya son ta. Haba, ai abun kunya ne ma. Girgiza kansa ya ce, "Ummi, ko ina son ta ko ba na son ta, yarinyar nan kin saba da ita, to saboda me zan raba ku?" Ummi ta ɗaga mishi hannu ta ce, "Ka ga dakata Baffa, tashi ka tafi, kar ka sake zuwa gidan nan sai da takardar Nawal." A hankali ya miƙe ya kalli Nawal da idonta yake ƙasa. Ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, amma takardar sai dai ta admission, na bar ki lafiya." Daga nan ya fice daga falon ya yi gidansu. Nawal ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, don Allah ki yi haƙuri. Ke ina neman na ƙwato miki ‘yancin ki a wajen sa, amma kina maganar na yi haƙuri. Mutumin da ya ce ki tafi gidanku sai ya neme ki shine abin tausayi. To ina barin ki kina komawa, sake korar ki zai ya ce ki je ya sake ki." A hankali ta ma Nawal ta miƙe ta hanyar ɗakinta. Ummi ta kalle ta ta ce, "Au, wato kin bani waje sai na yi ni kaɗai ko? Ke wai daɗi miji ko? Duk za ku dawo ku same ni." Nawal tana jin ta ita dai bata ce komai ba, ta shige cikin ɗaki tare da rufowa. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ci gaba da duba aikinta ita kaɗai. Kuma ko ba komai ta ɗan ji daɗin abin da Nawal ɗin ta yi. Hakan yana nuna mata cewa ba za ta kiɗanta ba kenan. Har zuwa dare MK bai rintsa ba, shi yana gani matsalarsa ta kau, ashe Ummi za ta sake ɗago masa wata matsalar. Dole ya koma gidan gobe. Ya kamata su yi magana shi da ita. Gashi ba shi da lambar ta bare su yi magana. Ita kuma da take da tasa ya san cewa ba za ta kira shi ba. To ta ya ma za ta gane lambar sa a wayarta? Ya tashi ya saka wani suna Muhammadu. Ya san cewa ai ba za ta gane lambarsa ba ce. Haka ya dinga juyi a ɗakin har ya bacci a ɓangaren Nawal. A can Nawal kuma bata ji daɗin abin da Ummi ta yi masa ba. Menene ma rayuwar, a yi haƙuri a ƙyale shi mana, tunda ita ya yi wa abin ba Ummi ba, kuma ita bata damu sosai ba. Haka ta zauna a ɗaki har dare bata fito ba, ita ma Ummi bata neme ta ba. Washe gari da sassafe ya je gidan Ummi ya zauna a falo, ko fitowa ba su yi ba, kowa yana ɗaki. Sai da aka ɗan ɗauki lokaci Ummi ta fito cikin shirin zuwa aiki. Sai ganin mutum ta a falo. Ta ce, "Malam Baffa, ko a nan ka kwana ne?" "A'a Ummi, zuwa ne kawai." Ta ce, "To madalla, ina takardar?" "Yanzu Ummi ko gaisawa ba za mu yi ba sai ki fara tambayar takarda? To idan baka zo da ita ba ka kama hanya ka tafi. Dama ni ina da aikin yi, ofis zan wuce." Kafin ya yi magana Nawal ta fito daga ɗakin da take. Rigar bacci ce a jikinta, tana da ɗan kauri, amma hakan bai hana mutum ya ga surarta ba. Kafe ta da ido yana kallon ta. Ita ko haƙuri ma ya ga alama yarinyar nan ba ta ba wa Ummi. Lips ɗinsa ya kalla ya kasa sauke idonsa daga kallonta.
Ummi ta kalle shi ta ga hankalin sa san ma baya tare da ita. A cikin ranta ta ce, wato Baffa ba shi da kunya. Ta kalli Lawal ta ce, ke koma ɗaki, ai lokacin tashinki daga bacci bai yi ba. Nawal ta juya cikin ɗaki. Baffa ya sunkuyar da kansa, ya san duk saboda shi Ummi ta faɗa haka. Ta kalle ta ce, tashi ka shige mu wuce ofis, wannan zaman ya isa haka. Ya ce, Ummi, ina so ko minti 2 ne ki bani, zan yi magana da ita. Ta ce, in baka minti 2? Daga nan sai dai na ji ku a gida ko? Kaga dan Allah tashi mu tafi. Ummi, ban yi break ba fa. Idan mun je can sai a kawo maka. Haka ta tasa shi a gaba suka fice daga gidan. A ofis ɗin ma hana shi motsi tai, da ya miƙe za ta ce ya dawo ya zauna. Haka ta hana shi komawa gida har sai da lokacin tashin su yayi, daga nan ta dawo gida. Shi kuma ya wuce gidansa. Yana zuwa gida ya kirawo Yarima Nasir abokinsa. Ya ce, Nas, yaushe za ka dawo ne? Ina cikin matsala fa. Nas ya ce, wace irin matsala? Wallahi Ummi ce ta matsa sai na saki yarinyar nan. Ni kuma ina son ta. Ita kuma Ummi ta kasa fahimta ta, kullum na je sai ta ce a bata takardar saki saboda bata da idda. Dariya Nas ya yi, ya ce, to wai ba takamar su dai ba ta da iddar ka ba? To ka ɗora mata kawai a wuce wajen. Allah Nas, kuma fa haka ne wallahi, ina ta ɓata wa kaina lokaci. Nas ya ce shi ne kawai abokina, hakan za ka yi a sha amarci lafiya. Ya kashe wayar ya fara tunani, kuma fa wannan shine hanya mafi sauƙi da zai kawar da maganar sakin nan. To amma yaushe hakan zai faru? Murmushi ya da ya tuna lokacin da ya dace. Washe gari Yasir ya shirya ya je gidan Abba ya yi mishi bayani akan aikin da MK ya turo a fara. Abba ya ce shi ne ya turo ka? Yasir ya ce i, idan babu damuwa za ku iya tattare kayan ku kafin na zo da masu aikin. Abba ya ce to shikenan, mun gode, babu damuwa. Yasir ya ce to shikenan, zuwa jibi za su zo su fara abin da ya kamata. Daga nan ya musu sallama ya fito daga gidan. Samari ya gani a gefe sun kai su biyar, ya ƙarasa wajen suka gaisa. Ya ce don Allah akwai wata yarinya da nake nema a wannan unguwar. Zuwa can layin haka, ko Allah zai sa wani a cikin ku ya santa. Sunanta dai shine Baby. Sab ya kalli Nura, shi ma Nura ya kalli Sab, suka yi dariya. Nura ya ce wai yaya Baby kake nufi? Yasir ya ce maybe ita ce, but an ce min dai tana saka niƙab, kuma a wannan unguwar aka yi min kwatancen inda aka ganta. Sab ya ce ahab, ita ce yaya Baby ce, yayarmu ce, ai ga gidanmu nan, a nan take ita ma. Yasir ya juya ya kalli gidan da aka nuna masa. Cikin ransa ya ce to MK ko dai yaya da ƙanwa yake so bai sani ba. Ya kalle su ya ce kuna nufin ita ma a nan gidan take? To yanzu tana ina don Allah? Nura ya ce wallahi ta yi aure, tana Abuja. Gaban Yasir ya faɗi, karfa a ce dara ta ci gida. Ya sake ce musu to waye ta aura? Yaya sunansa? Nura ya ce ina tunanin ko Baffa na ji an ce, amma ran nan ma ya zo gaida Abba na ji suna cewa shine MK. Saboda a baya ya taɓa taimakon mu. Yasir ya kame a wajen, shi bai tafi ba, shi bai tsaya ba. Cikin ransa kuwa cewa yake shikenan dara ta ci gida. Hannu ya ba su suka sake gaisawa, sannan ya musu sallama ya tafi. A can Abuja kuwa sai da MK ya daidaici lokacin da Ummi ta tafi wajen aiki sannan ya shirya ya tafi gidan. Falon shiru babu kowa sai ƙarar TV da take tashi a hankali. Ɗakin Ummi ya ƙara dubawa saboda tsaro, sannan ya yi kicin yana neman Nawal. Ya gabata nan sai dai Sabira da take musu aiki. Tana ganin shi ta ce yallaɓai barka da zuwa, me za a kama? A hankali ya ce no, babu komai, Ummi fa? Ummi ta tafi wajen aiki yallaɓai, sai dai Anti Nawal. Ya ce okay, ki bar aikin da kike yi ki je ki gyara mana gidanmu. An jima za mu koma insha Allahu. Zuciya ɗaya Sabira ta ce to yallaɓai, tare da wanke hannunta ta fice daga kicin ɗin. Yana ganin fitar ta yayi ɗakin da Nawal take ciki. A lokacin ta fito daga wanka tana ɗaure da ɗan ƙaramin tawul a jikinta wanda da kaɗan ya rufe mata ƙafafu, da kaɗan ya rufe mata cinyarta. Jikinta take gogewa da wani ƙaramin tawul ɗin. Gashinta a jike da ruwa. Kaɗan-kaɗan yana ɗisowa a jikinta. Gani ta an turo ƙofar an shigo, cikin sauri cikin sauri ta tsuguna a wajen. Kallon ta lokaci ɗaya yanayinsa ya fara canjawa. Ya ce menene wani abun sunkuya kamar kin ga wani dodo? Ai baki fara ihu ba ma. Da kin adana abinki zai miki amfani.
Bata fahimci maganarsa ba, cikin tsawa ta ce, "Baffa, me ya haka? Please ka fice daga ɗakin nan. Bayan na gama abin da ya kawo ni kenan ko?" Yana gama faɗar haka ya yi kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.